Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gwarzon Sadauki kashi na 11. Ilela tana gama yi musu bayani sai ta wuce da gudu ta kan wannan gadar kamar yadda mahaifinta ya wuce da ita tana goye a bayansa shekarun da suka gabata. Sada tana yarinya karama. Kai, hatta gwarzon sadauki wato Imsan sai da ya firgita da ya kalli wannan gada wadda wannan narkakken dutse ke tafasa a cikinta da kuma nisan zurfin da ke tsakanin gadar da ƙasanta. Amma sai ta maza ya bi bayan Ilela da gudu yana mai kiyayewa da taka tsantsan ta kan wannan fararen itatuwa. Gadaras ne ya zama na ukunsu, sannan Barsat ya biyo su, su ma dakarun Gadaras sai suka sai da rai suka biyo su, amma sai da tsautsayi ya ritsa da mutum uku suka faɗo ƙasan gadar suka narke a ƙasan gadar, suka narke cikin wutar ruwan dutsen. Kai tsaye Ilela ta nufi inda wannan teburin yake wanda mahaifinta ya zira wannan jan littafi a cikinsa. Da zuwanta sai ta iske littafin a wajen kamar yadda suka bar shi. Duk tsawon waɗannan shekaru bai motsa daga inda yake ba, amma ƙura da yana sun lulluɓe shi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ta zira hannu a cikin wannan ramin da littafin yake ta ɗauko shi. A wannan lokacin dakarun Gadarar sun ruɗe sun ɗibauce bisa ganin tarin dukiyar da ke cikin wannan kogon dutse. Don haka ba su san sa'ad da suka fara buɗe rawunansu ba, suna zuba dinare lu'u-lu'u suna ɗaurewa game da azawa a kansu. Ilela na gama zaro wannan littafin daga cikin wannan ramin da yake, sai wasu irin munanan aljanu masu manyan bakuna da manyan ciki ɗima-ɗima suka bayyana a gaban dakarun Gadaras, suka dinga yi musu haɗiya ɗaya kamar mutum ya jefa gyaɗa a bakinsa ya laƙume. Kuma nan take dutsen ya fara tsagewa daga sama yana zabtarewa yana zubowa ƙasa. Da ƙyar da su ɗin goshi Ilaila, Gadaras, Imsan da Barsat suka ruga zuwa inda cibiyar ruwan nan yake. Nan take bayan duwatsu sun farfaɗo musu sun samu raunuka a jikunansu. Suna isa wannan waje suka daka tsalle suka faɗa cikin wannan kogi a galabaice. Suka yi iyo suka kai gaɓar kogin. Suna fitowa sai suka ga Sarki Marhat tare da dubunnan dakaru bisa dawakai ɗauke da muggan makaman yaƙi a gabansu. Sarki Marhat ya dubi Gadaras da su Insan ya bushe da dariyar mugunta. Sannan ya miƙa wa Ilela hannu ya ce, "Ba ni littafi na, tabbas duk wahalar da kuka sha ta zama a banza. Nahiyar nan gaba ɗaya ta zama tawa. Dukkaninku kun zama bayina." Ilela ta tare numfashinsa tana mai cewa, "Idan ka ga na baka wannan littafi sai dai idan bana numfashi a doron ƙasa." Sarki Marhat ya ce, "Ai kuwa yanzu za ki daina numfashin." Tsulum sai Gadaras ya sha gabanta ya dubi Ilela ya dubi Sarki Marhat ya ce, "Ba sai ka kashe ta ba da hannunka, da hannunta za ta baka littafin nan." Gadaras ya dubi Ilela ya yi mata wata inkiya ba tare da wata gardama ba, sai ta nufi inda Sarki Marhat yake riƙe da littafin da nufin za ta miƙa masa. Saura taku uku kacal ta isa gare shi sai aka ga an harbo wata kibiya daga can saman wani ƙaton dutse. Kibiyar ta zo ta cake a tsakankanin Sarki Marhat da Ilela. Take kowa ya ɗago kai ya dubi inda kibiyar take, sai aka hango rundunar Sarki Zarmal bisa dawakai a sukwane. Babu wanda ya yi wani motsi har rundunar ta iso kusa da su. Ta yi tirjiya aka fara kallon kallo. Daga nan sai Sarki Zarmal ya dubi Sarki Marhat ya ce, "Yau ne ranar raba gardama, ranar ƙarshen gaba ta zo, ranar da ɗaya daga cikinmu zai mallaki wannan nahiya gaba ɗaya. Dole ne a yau ɗaya daga cikinmu zai cika mafarkinsa. Yanzu ana can ana yaƙi tsakanin sarkin yaƙi na da naka. Kai a zatonka kun shirya dabarar da za ku iya ƙarar da mutanena a cikin ƙanƙanin lokaci ko? To, duba madubin tsafinka. Kare jini biri jini ake yi. Duk tarkunan da dakarunka suka saka wa dakaruna ba su afka ciki ba." Ko da jin wannan batu sai Sarki Marhat ya yi sauri ya ɗauko madubin tsafinsa ya shafe shi. Nan take lalle ya ga lalle abin da Sarki Zarmal ya faɗa shi yake faruwa. Al'amarin da ya ɗaure masa kai kenan. Amma sai ya bushe da dariyar mugunta. Sannan ya ce, "Ko da mayaƙanka da nawa sun yi ragas a can, a nan ni ne zan yi nasara a kanka. Maza ku shirya, ga maza nan bisa kanku." Nan take Sarki Marhat ya zaburi dokinsa da gudu zuwa tawagar Sarki Zarmal.
Ai kuwa sai sauran dakarunsa suka rufa masa baya. Nan fa aka haɗe, aka cakume, aka rugunsume da azababben yaƙi, ƙarar ƙarafa da ihun mazaje gami da hayaniyar dawakai ta cika dodon kunne, ƙura ta tashi ta turnuƙe sararin samaniya. Lela, Gadaraz, Imsam da Barsat kuwa sai suka dinga yaƙi da kowane ɓangare saboda su kare kansu kuma su tsira da littafin da ke hannun Ilela. Nan fa suka fara ƙoƙarin ficewa daga taron yaƙin nan, amma sai abu ya gagara, domin duk inda suka nufa sai su ga an bi su ɗu, ana ƙyanyame su, ana kawo musu sara da suka ta ko'ina. Idan ba don kowannensu ya kasance gawurtaccen jarumi ba, da tuni an gama da su. Sai da aka shafe rabin sa'a ana baƙin gumurzu, sannan da ƙyar da su goshi, sannan kuma da ƙarfin tsiya Gadaraz, Insan da Barsat suka buɗe wa Ilela hanya ta fito daga cikin taron yaƙin da gudu, ta nausa can cikin daji. Ko da Sarki Marhat ya hango ta, sai ya tashi sama kamar tsuntsu ya biyo ta. Kwatsam sai ya ga Sarki Zamral a sama a gabansa ya tare masa hanya. Kai ka ce fuka-fukai ne da su. Nan fa kowannensu ya ɗaga takobinsa ta yaƙi, suka haɗe a saman suna masu kaiwa juna sara da suka cikin baƙin zafin nama da jarumtaka. Duk sa'ad da takubansu suka haɗu, sai ka ji tartsatsin wuta na tashi gami da ƙarar saukar aradu. Ƙasa kuwa ta ringa jijjiga tana tsawa saboda ƙarfin sihirin tsafinsu. Duk sa'ad da ɗayansu ya yi ƙoƙarin ya bi bayan Ilela da gudu ya kamo ta don ya karɓe littafin sihirin, sai ɗayan ya sha gabansa su ci gaba da yaƙi. Gadaraz, Insan, Barsat sai suka ƙara ƙaimin yaƙi, suka bazar da dakarun da ke gabansu, suka ƙwace dawakai, suka haye su, suka zabure su da gudu zuwa inda Ilela ta gudu. Tana cikin gudu ne ta hango Gadaraz bisa doki a guje ya taho gare ta. Kawai sai ta ja ta tsaya. Yana isowa dab da ita, ta daka tsalle ta haye bayan dokin nasa, suka ci gaba da gudu. Insan na biye da su, suka baro rundunar yaƙin su Sarki Marhada ta Sarki Zamral ana ci gaba da fafatawa. Su Gadaraz ba su zurfafi ko ina ba sai birnin Misira. A hanyarsu ne a daji suka tarar ana azababben yaƙi tsakanin rundunar Sadauki Darkis da rundunar Sadauki Inzam. A wannan karan yaƙi ya ɗau zafi sosai. Maza na zubewa ƙasa, jini na malala a ƙasa. Ba su tsaya jiran komai ba, suka ratsa ta cikin sansanin yaƙin da gudu bisa dawakai, suna sara da suka. Da haka aka murƙushe dakarun birnin Kisra. Ya zama na cewa babu ko da mutum ɗaya da ya rage a cikinsu. Bayan ƙurar yaƙi ta lafa, sai aka zauna ana jiran dawowar Sarki Marhad. Ana cikin haka ne sai ga wani ragowar yaƙi ya dawo jina-jina a kan doki yana numfarfashi da ƙyar. To dama lokacin da suka dara suka kawo wasu Sadauki Inzan ɗauki, suna ganin Inzan sai suka zata sarkinsu ne Marhad, saboda kamanninsu iri ɗaya ne. Don haka cikin ƙwarin gwiwa da farin ciki suka ƙarasa wannan yaƙi, suka murƙushe dakarun birnin Kisra gaba ɗaya. Ko da isowar ragowar yaƙin ya faɗo daga dokinsa, sai Inzam ya ruga gare shi, ya ɗago kansa ya dube shi: "Me ake ciki a can filin yaƙi?" Ragowar yaƙin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Sarkinmu da sarkin birnin Kisra sun yi ragas, duk sun yi ragas, sun zama gawa." Inzam ya daka wa ragowar yaƙin tsawa: "Shin ka yi hauka ne? Ai ga sarkinmu can ya dawo a raye, ya za ka ce ya mutu?" Ragowar yaƙin nan ya dubi Insan ya ce, "Wancan ba sarkinmu ba ne, mai kama da shi ne." Kafin Inzam ya juyo ya yi wani abu, tuni Gadaraz ya harbo masa kibiya ta soke shi a wuya, ta ɓullo ta ƙeyar shi. Nan take ya faɗi ƙasa matacce. Ko daga nan haka sai ragowar dakarun Inzam suka miƙa wuya, suka zubar da makamansu. Ko da faruwar haka, nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba, su Gadaraz suka wuce zuwa cikin birnin Misra. Suna zuwa gidan sarautar aka buɗe musu ƙofa suka kunna kai ciki. Ba su tsaya a ko'ina ba har cikin turakar Gimbiya Sulaisa, inda suka iske ta tana ta faman sharar kuka. Ko da Sulaisa ta ɗago kai ta ga Imsan, Gadaraz, Ilela da Barsat tsaye a gabanta, sai ta firgita kuma ta kamu da matuƙar mamaki. Da ta ga Insan ta zata Sarki Marhad ne, amma kuma me ya gaminsa da wanda ya ce ya ci amanarsa ya gudu da mai laifi Ilaila? Ko da suka fahimci halin da take ciki, sai Insan ya dube ta cikin murmushi, ya risina gami da girmamawa ya ce, "Ranke daɗe, suna na Bawa Insan. Azzalumin sarkin da yake son ya aure ki ya daɗe da zama gawa a filin yaƙi." Sa'ad da Silesa ta ji wannan batu, sai ta murtuke fuska ta ce, Ta yaya zan aminta da kai? Ta yaya zan aminta da ku? Tunda babu mamaki kai ne Sarki Marhat, kana so ka yaudare ni ne? Gadaras ya ce, "Ai ko zai yaudare ki ba zai iya tare da ni ba, tunda kin san ko ni waye. Gaskiya ya gaya miki, shi ne bawa Insan mai kama da Sarki Marhat, wanda ya lashe gasar jarumtar da aka yi a tsakanin bayi ranar da aka yi shagalin bikin aurenki a birnin Kisra. Yanzu zan nuna miki cikakkiyar shaidar da za ta tabbatar miki da cewa Sarki Marhat ya mutu." Yana gama faɗin haka sai ya dubi Ilela ya yi mata inkiya. Nan take Ilela ta zura hannunta cikin aljihu ta ɗauko littafin sirrin Sarki Marhat ta nuna wa Sulaisa. Sulaisa ta kama yin murmushin farin ciki. A daidai wannan lokaci ne ɗaya daga cikin amintattun dakarun Gadaras ya shigo cikin tirakar ya risina wa Gadaras ya ce, "Ya shugabana, komai ya kammala. Na zo da abin da aka umarce ni, kuma gaba ɗayan 'yan majalisar garin nan ga su can sun taru a ƙofar fada, ku ake jira." Ko da jin wannan batu sai Gadaras ya yi murmushi ya dubi su Insan ya ce, "Ku zo mu je can." Nan take suka ɗunguma gaba ɗayansu suka nufi ƙofar fadar birnin. Da zuwa suka iske gaba ɗayan fadawan marigayi Sarki Marhat da jama'ar gari a tsaitsaye, an yi cirko-cirko cikin halin jimami da wasu wasi. Wasu suna tunanin cewa Sarki Marhat ya mutu, tunda labari ya zo cewa gaba ɗayan dakarun da ya fita da su an kashe su, babu ɗaya da ya rage a raye. Amma kuma da aka ga bawa Insan sai mutane suka shiga cikin halin ruɗani. Nan take su Gadaras suka zo gaban jama'ar gari suka tsaitsaya. Kawai sai aka ga dakarun yaƙin Gadaras kimanin su 200 a saman katangar gidan sarautar a tsaitsaye, sun kewaye gidan gaba ɗaya, kuma sun ɗana kibiyoyi a kan baka, sun ratsa kowa. Kawai sai Gadaras ya dubi fadawan tsohon sarki da kuma mutanen gari ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Misira, kun sani cewa sarkinku ya daɗe yana tafiyar da mulkin zalunci a ƙasar nan. Yana sa muku haraji mai yawan gaske, yana ƙwace muku amfanin gona, ya tara dukiya mai tsananin yawan da babu mai kamarta a nahiyar nan gaba ɗaya. Amma wannan dukiya ba ta amfanar da ku da komai. To ku sani, daga yau ƙarshen wannan zalunci ya zo. Sarkin Marhat ya mutu, ga shaida zan nuna muku." Gadaras ya dubi wani badakare da ke kusa da shi, sai badakaren ya miƙo masa wata jaka. Take Gadaras ya buɗe jakar ya fito da abin da ke ciki, ya ɗaga sama kowa ya gani. Ba komai wani wannan abu ba face kan Sarki Marhat. Nan fa jama'a suka ɗimoce, aka kama kace na ce. Gadaras ya yi tsawa aka yi tsit, sannan ya nuna Imsan ya ce, "Wannan shine bawa Imsan mai kama da sarkinku. Zuciyarsa ta adalci ce, yana da tausayi, kuma ba shi da komai, shi ba ɗan kowa ba ne, talaka ne kamar kowa. Daga yau shi ne sarkinku, sabon sarki, sabuwar rayuwa." Ko da jin wannan batu sai jama'a suka ruɗe da shewa gami da tafi. Gadaras ya ɗaga hannu aka yi tsit, sannan ya dubi fadawan Sarki Marhat ya ce, "Duk wanda baya goyon bayan wannan sabuwar daula yana da zaɓi biyu: ko ya haɗa kayansa ya bar garin, ko kuma ya fito fili ya nuna adawarsa. Idan kuwa ya munafurce mu, hukuncin kisa ne a kansa." Da jin wannan batu sai gaba ɗayan fadawa da 'yan majalisar sarki suka ɗaga hannayensu sama suka ce, "Muna goyon baya, muna goyon bayan wannan daula." Nan take wuri ya hargitse da sowa, aka fara kaɗe-kaɗe da raye-raye. A sannan ne su Gadaras suka koma cikin gidan sarautar suka zauna. Gadaras ya dubi Sulaisa ya ce, "Shin kina son sabon sarkinku a ɗaura miki aure da shi?" Sulaisa ta yi murmushi ta ce, "Ai yanzu shi ne ke da zaɓi tunda shi ne sarki." Nan take jarumi Imsan ya yi murmushi ya ce, "Tun ranar farko sa'ad da aka kawo ki a cikin keken doki, kika zuro santala santalan ƙafafuwan nan naki waje, sannan na yi arba da kyakkyawar fuskarki, sai ji da gani na suka ɗauke, zuciyata ta kama bugawa da ƙarfi, yanayina ya sauya, na nemi yawun da zan haɗiya a bakina na rasa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tsananin sanki da na kamu da shi farat ɗaya. Ina neman amincewarki da yardarki domin mu zama miji da mata." Yana gama faɗin haka sai ya miƙe tsaye yana mai kallon Silesa cikin murmushi, kuma ya buɗe hannayensa. Kawai sai Silesa ta miƙe tsaye tana kallonsa, daga can kuma sai ta ruga zuwa gare shi ta faɗa kan ƙirjinsa suka rungume juna. Take Gadaras, Barsad da Ilela suka kama yi musu tafi.
Ana cikin haka ne Gadaras ya kama hannun Barsad ya ja shi gefe ɗaya, ya dube shi ya ce, "Birnin Kisra ya zama naka, yanzu za mu tafi da kai da dakaru, ka je ka karɓi karagarka bayan ɗaurin auren Insam da Silesa da kuma bikin sarautarsu. Za mu halarci bikin naka sarautar. Ka sani baka taɓa yin abin kirki ba a rayuwarka sai wannan karan da ka yaƙi zalunci ka kafa adalci. Lallai adalcin za ka ci gaba da yi a kan karagarka. Idan kuma ka yi saɓanin hakan, ni da kaina da ni da Imsan za mu haɗa kai mu hamɓarar da gwamnatinka." Barsad ya yi murmushi ya ce, "Ba zan taɓa kaucewa umarninka ba ya shugabana, tunda ba don kai ba har abada a kurkuku zan gama rayuwata. Yanzu gashi ka mayar da ɓarawo ya zama sarki kuma adali. Ni da Insan duk ka mayar da mu sarakuna, kai kuma meye makomarka?" Sa'ad da Gadara zai ji wannan tambaya sai ya yi murmushi ya ce, "Ni ba ni da wani sauran buƙata a duniya tunda ina tare da matata muna zaune lafiya. Burina ɗaya ne jal, daga nan har zuwa mutuwata na ga zaman lafiya da adalci ya tabbata a tsakankanin al'umma a wannan nahiya. Duk sarkin da ya sauka daga kan wannan turba ta adalci ya karkata zuwa zalunci, mu haɗu mu kawar da shi tare da daularsa." Ko da jin wannan batu sai Barsad ya yi murmushi ya ce, "Na rantse da darajar iyayena da kakannina, zan yi mulki na bisa gaskiya da adalci da tausayin talakawa." Cikin murna Gadaras ya rungume Barsad suka yi ban kwana, sannan Gadaras ya janye jikinsa daga cikin na Barsad ya juya wajen Insan, shi ma ya rungume shi suka yi sallama yana mai ɗaga wa amarya Sulesa hannu. Nan take ya je ya kama dokinsa ya hau, dakaru 200 suka yi masa rakiya suka fice daga birnin Misira. Kashe gari aka ɗaura auren Silesa da Sarki Insan, aka sha shagalin bikin aure game da naɗin sarauta. Kamar yadda aka yi wannan biki na sarauta a birnin Misira, haka aka yi na Sarki Barsad a birnin Kisra cikin kwanciyar hankali da lumana. Daga wannan rana ya zama na lafiya da gaskiya da adalci ya wanzu a wannan nahiya gaba ɗaya har zuwa tsawon waɗansu shekaru masu yawa. Daga bisani, bayan shuɗewar dattawan ƙwarai irin su Sadauki Gadaras, sai al'amura suka sauya. Aka samu azzaluman sarakuna suka hau kan karagar mulki. A birnin Misira wani gawurtaccen sarki ne ya ƙwace karagar mulki da ƙarfin tsiya, ya kashe sarkin da yake mulki da dukkanin ahalinsa, sannan ya kashe gaba ɗayan 'yan majalisarsa, ya naɗa sababbi waɗanda yake so. Sannan ya fara tunanin hanyar da zai bi ya mallake manyan ƙasashen da ke nahiyar. Masu sauraro, ku biyo mu a cikin littafi mai suna Gawurtacce don jin cikakken labarin wannan azzalumin sarki daga marubucinku Abdulaziz Sani Madakin Gini. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Gwarzon Sadauki. Godiya ta musamman ga Abubakar Sarauta tare da mamallakin wannan littafi. Madalla da kasancewarku a tashar ku mai suna Tafarki TV. Za mu ci gaba da karanta muku littattafan yaƙi na Hausa cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. In Allah ya amince mana, littafin da muke sa ran za mu sa muku nan gaba sunansa Tartsatsin Wuta. Ku kasance tare da tashar ku mai suna Tafarki TV. Idan wannan ne karanka na farko, daure ka danna subscribing ɗan uwa, domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. In Allah ya yarda, nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku wannan littafi. Insha Allahu nan da 9 ga wata za ku ji mu ɗauke da sabon littafinmu mai suna Tartsatsin Wuta. Madalla da kasancewa tare da mu.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.